Ƙayyade iyali da tsara haihuwa. Dama topic ɗin kun tuna, gudunmuwar da mazaje za su bai wajen tsara haihuwa. To me ƙayyade iyali da tsara haihuwa? Ƙayyade iyali shine mutum ya iyakance 'ya'yan da yake so ya haifa, ko domin tsoron talauci ko kuma domin koyi da wasu mutane da ba mu ba. Duk iya malamai da na sani da kwamitocin fatawa na duniya sun kyamaci wannan abin, kuma suna ganin sa ba daidai ba, domin ya saba ma koyarwa addinin Musulunci, musamman ma nassoshi da ke ƙarfafa muhimmancin aure, haihuwa da ƙara yawan musulmi al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malaman suna ganin tsayar da haihuwa domin tsoron talauci ya saba wa faɗar Allah a cikin ayoyi guda biyu. Ta farko, kuma kada ku kashe 'ya'yanku domin talauci, mu ke arzurta ku da su, Suratul An'am aya ta 150. Aya ta biyu, kuma kada ku kashe 'ya'yanku domin tsoron talauci, mu ke arzurta su da ku, haƙiƙa kashe su kuskure ne mai girma, Suratul Isra'i aya ta 31. A gefe ɗaya kuma, tsara haihuwa da ba da tazara domin maslahar uwa da 'ya'yanta abu ne wanda manyan malamai da kwamitocin fatawa na duniya suka ba da fatawar halascin shi, musamman ma muddin dai akwai buƙatar yin haka kuma ba a bi hanyar da ta saba wa shari'a ba, musamman ma idan ya ƙunshi fa'idodi ga yara da iyayensu. Kwamitin ba da fatawa na Majma'ul Fiqhil Islami da ke da hedikwata a Jidda, wanda ya haɗa da malamai da masana daga ƙasashen musulmi 57 kamar Saudi Arabia, Misira, Sudan, Kuwait, Pakistan, Indonesia, Senegal, Nigeria da sauransu, ya tattauna wannan matsalar kuma ya kai matsaya kamar haka. Wannan kwamiti ne da yake da wakilai daga ƙasashen musulmi 57, wanda yake malamai ne da masana, suka tsaya suka yi ma musulmin duniya fatawa da cewa su a bakin iyakar sanin su wannan matsala ga yadda take. Sun kai matsaya kamar haka guda uku. Matsaya ta farko, baya halatta ga hukumomi da su fitar da dokar da za ta hana ma'aurata 'yancin su na haihuwa. Akwai wasu ƙasashe da za a ce an tsaye dukkan wanda ya sake ko kuma kowa ya fi ɗaya ɗai. To su wannan kwamitin na malamai na duniya suna ganin cewa baya halatta a ce yau gwamnatin jihar Sokoto ta fi ta ce duk ɗan Sokoto ya haifi ɗa ɗaya, ko gwamnatin Najeriya ta ce duk ɗan Najeriya ya haifi ɗaya ɗaya ko biyu. Matsayarta na ɗaya, baya halatta a yi haka a hukumance. Matsaya ta biyu, yana haramta a cire ko lalata wata gaba a cikin namiji ko mace da za su hana su haihuwa har abada, muddin ba wata lalura ta shari'a ta tilasta yin haka ba. Akwai mata kawai da babu wani uzuri, babu wani lalura, kawai a cire mata mahaifa, ko namiji a yi wata allura ko wani abu da zai kashe mai abada ba zai haihu ba. To sun yi fatawa cewa wannan baya halatta ga namiji ko mace a yi mai haka. Abu na uku, sun ce yana halasta a tsaida ciki na wani lokaci ta hanyar ba da tazara tsakanin haihuwa idan akwai buƙatar yin haka, irin buƙatar da shari'a ta yarda da ita, muddin dai ma'auratan dukkaninsu sun yarda da yin hakan ta hanyar shawara da yarda tsakaninsu, da sharaɗin kada wannan ya haifar da cuta tsakaninsu, kuma kada a bi hanyar da ta saba wa shari'a, kuma kada ya zama akwai keta haƙƙin wani ciki da aka samar, wato kada a yi ɓari. Sun yarda cewa za a iya tsaye da haihuwa na wani lokaci saboda wani uzuri ko wani shari'a, amma kada wannan ya sa tana da ciki a ce sai an zub da shi. A'a, banda abin da ya kai keta ma zub da ciki, kafin da ta ɗauki ciki yana halatta wasu allurori ne, wasu abubuwa ne da za a tsaye da cikin na wani lokaci zuwa wani lokaci. Wannan shine matsayarsu. Sai ni ci gaba da cewa majalisar malamai, wancan majalisa ce ta duniya da take da membobi da ƙasashe 57 na musulmi. Majalisar malamai ta ƙasar Saudi Arabia, wato Hay'atu Kibaril Ulama, ita ma ta ba da irin wannan fatawar ta haramcin ƙayyade iyali da tsayar da haihuwa domin tsoron talauci. Suna kafa hujja da ayoyin da muka ambata a sama da kuma hadisan da ke nuna muhimmancin haihuwa da ƙara yawan al'umman musulmi. Haka sun ba da halascin ba da tazarar haihuwa ta hanyar jinkirin ɗaukar ciki, suna kafa hujja da hadisan da ke nuna halascin azalu. Ba sai na kawo su ba ne da na san mutane da nake magana da su malamai aka ce mai an zakulo hadisan irin hadisin Jabiru, kunna na'zilu wal Qur'anu yanzilu, mun kasance muna azalu. Azalu shine namiji yana saduwa da baiwashi ya cire al'aurar shi daga tata lokacin da zai kawo mani don kar ta haihu, kamar dai contraceptives da ake sawa yanzu. Suka ce mun kasance muna yi lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da wayannan hadisan suka ba da fatawa cewa yana halatta a yi tazarar haihuwa In dai akwai buƙatar da ke yin ta, bai saba ma shari'a ba, da dai abubuwan da muka ambata. Ta yanzu ina matsalar take a wurinmu? Shine topic na gaba. Ina matsalar take a wurinmu? A tawa fahimtar, wa'annan abubuwan da zan zayyana suna daga cikin dalilan da ya sa irin wa'annan shirarruwan suke samun tangarɗa wajen karɓuwa ga jama'a. Wannan kuma a duk ƙasashe masu tasowa. Wayannan abubuwan na kaɗan daga ciki, kuma tunda za a buɗe tattaunawa, na tabbata cewa za ku ƙara wasu kuma za ku tattauna wayannan. Abu na ɗaya, mafi yawan gama garin jama'a ba sa bambancewa tsakanin ƙayyade iyali da ba da tazarar haihuwa, wanda wannan ke sa su yi musu bugu ɗaya hukunci ɗaya. Don haka ya kamata masu faɗakar da jama'a su yi ƙoƙarin bambance.